Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Batun buɗe iyakar ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen dangane da wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna so a buɗe iyakar da ke tsakanin Nijar da Benin. Haka zalika su ma wasu daga cikin 'yan ƙasar Benin suna so a buɗe wannan iyakar da take tsakaninsu da Jamhuriyar Nijar. To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da batun buɗe iyakar. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku waɗannan cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin dangane da abin da yake shirin faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin a kan buɗe iyakar da take tsakanin Nijar da kuma Benin. Babu shakka mutane da yawa a halin yanzu daga cikin ƙasar Benin sun fito suna ta tsokaci a kan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ya dace a ce a buɗe wannan iyaka ba don komai ba illa a samu salama, haka zalika kuma a samu ƙarin haɗin kai tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin ɗin. Wanda mutane da yawa a halin yanzu daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar wasu ba sa fatan a buɗe wannan iyaka, domin kuwa ba su da wani burin cewa a ci gaba da alaƙa da ƙasar Benin. Wasu kuma daga cikin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna da burin a buɗe wannan iyaka ba don komai ba illa a ci gaba da alaƙa da ƙasar Benin ɗin. A yanzu haka mai sauraro ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wannan abin da yake faruwa a halin yanzu akan buɗe iyakar ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma Benin. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga bidiyon ku kalla.
Gaya batun buɗe iyakar Nijar da Benin ne ya sake kunno kai saboda yadda rufewar wato iyakokin ƙasashen biyu ke ci gaba da dagula al'amuran kasuwanci da kuma tsaro. Ra'ayoyi dai na cin karo da juna kan wannan batu kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta aiko mana daga birnin na Gaya.
Batun iyakar Nijar da Benin da har yanzu yake ci gaba da kasancewa a rufe dai na ci gaba da gasawa wasu, musamman ma 'yan kasuwa, aya a hannu saboda yadda ya karya wasu 'yan kasuwan. Umaru wani ɗan kasuwa ne mai goyon bayan mulkin soja, ya ce rufewar iyakokin ya haifar da hanyoyi da dama na shiga ko fita a ƙasar Nijar.
Iyaka guda muke da Najeriya da Nijar da Benin. To kenan gwara abu da hanya a san hanya guda ake bi ya yi tun da yanzu saman ruwan nan ko ina hanya ce. Da kuma in ba ɗan gari ba, ba wanda ya san ma ina ne za ka bi ka hito daga Malanville ko dole ka shigo Gaya. Amma yanzu kowa ya san bisa ruwa daga nan dole hakka ta can ƙarshen iyaka da Benin da Nijar ko ina hanya ce akwai yanzu. Duk wani irin matakin da za su ɗauka bisa wannan hanya sai su saya bisa wannan gada, sai su sare duk wani irin control za su yi sai su yi.
Baya ga haka dai har wa yau a cewar Umaru, shigo da kaya ta Benin ya fi sauƙi sosai a maimakon shigo da kaya ta Lome.
Saboda nan gaskiya kewaye-kewayen da ake da wahala da kwamba da waye, to nan dai cikin ƙasan Benin har yanzu Ana tahiya ana dawowa, kuma har yanzu dai ba mu taɓa ji ba bisa hanyar da inda aka yi wani abu aka tare motoci ko kuma a hana tahiyar dare ko kuma ana tahiya kwamba, babu.
Sauƙin shigo da kaya a ta Nijar ko akasin haka dai ya rataye ne a wuyar gwamnatin ƙasar Nijar, domin a cewar ɗan kasuwa Alhaji Isufu Hayatu, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Hausa sun ka ce a sha da an ka dama. Yadda Allah ya kawo lokaci hakan na za a runguma kaddara a bi da shi. Har ga Allah 'yan kasuwa ga yadda ake aiki a azuka daga Cotonou zakkuwa Nijar ya yi sauƙi lai bisa ga wanga kewaye da aka yi na Najeriya. Kewayen Najeriya nan Suleiman kaya na jima kuma sannan ga tsada. Mun koma fannin ta abin da ya shayi tsaro na ƙasa, kya gani su magabata sun san komai yasa suka yi haka nan ba su buɗe boda ba. To sai dai mai wata Ubangiji Allah zai kawo mana zaman lafiya.
Wasu dai na ganin cewa makudan kuɗaɗen da gwamnatin ƙasar Nijar take kashewa wajen shigo da kaya zai iya amfani wajen samar da hanyoyi domin magance matsalar tsaro. Sai dai a cewar Abdurrahman Ahmadu, shugaban ƙungiyar nan mai goyon bayan mulkin soja a Nijar, al'umma su yi tunani akan irin yawan kuɗin tsaron ƙasa.
Wai kuɗin tsaro cikin ƙasa nawa yake tashi, nawa gwamnati ke gasa cikin kuɗin tsaro na ɗai. Kuma na biyu sai su yi lissafi kuɗaɗen suke kashewa innan shi yana kai ko rabi ko kar na kuɗin tsaron ƙasa. A ramatu kan mutane su mance duk abin da muke gai bisa kan dunin ga yau, in babu kwanciyar hankali babu komai daga gudana cikin kasa. Shi gwamnatin nan na CNSP su da kansu ma yana cikaci musu tuwo cikin kwarya, sun yi mu talakawa mutsuwa, tunda su inda suke saboda talakawa suke, amma mu talakawa mu na abba sani abin da su suke hange da wancan gehe da wancan gehe.
Duk da cewa nauyin tsaro ya rataye ne a wuyar gwamnati, amma lokaci ya yi da gwamnatocin ƙasashen biyu cewa da Nijar da Benin za su sasanta. Wannan shine fatan Musa Ibra, dattijo mai nazari akan harkokin yau da kullum.
Tsakanin da Allah, in dai so na ne da kuma son mafi yawan 'yan ƙasa, a buɗe hanyar nan ta fi alheri ga Nijar. Gwamnatin Benin da na Nijar, Allah sa su gane ma juna su sasanta ko ya komo yadda muka san shi.
Kawo yanzu dai al'umma na ci gaba da ketarar ruwan Isa domin shiga ko fita a tsakanin Nijar da Benin, lamarin da ke ɗauke da hatsari musamman ma a wannan lokacin na damuna.
Akwai ƙarin wasu rahotannin, amma yanzu za mu faro da abin da ya shafi wato harkoki na kwadago. A jamhuriyar Nijar ɗin, haɗakar wato Dynamic ta ƙungiyoyin ma'aikatan ilimi ita ce ta zargi gwamnatin mulkin soja da jan ƙafa wajen hawa teburin sulhu game da alkawuran da gwamnatin ta gaza cikawa. Yan kwadagon dai sun ce wannan lokaci na dogon hutu babbar dama ce ga ɓangarorin biyu da ta kamata musamman gwamnati ta yi amfani da ita domin shawo kan wannan matsalar. Daga birnin Damagaram, wakilin Larwana Malam Hamina ɗauki da ƙarin bayani.
Batun sa kwamitocin da za su yi tankaɗe da rere a takardu daban-daban, kama daga na ɗaukan malaman makaranta 'yan kwantaragi a matsayin ma'aikata na dindindin kan zuwa biyan kuɗaɗen alawus a lokacin dogon hutu, na daga cikin abubuwan da suka haifar da kashedin da 'yan kwadagon suka aike ma gwamnati, in ji Kulibali Abdulrahman na Sinan.
Gwamnati ta ba da huskar suwa da suwa za a sa ne, amma halin zuba a kira su ba balle su zamna su fara tattauna, kuma abu ne wanda ke iya ɗaukan lokaci. Gara gwamnati mai duniya a nan kahin ake cewa za a koma lakwal, tunda doka ce ta shugaban kasa ta shugaban kasa sa mata hannu. Kenan sai an mata gyaran huska, kwamiti ya yi aiki, sai a kai ta hawa da shugaban kasa a sa mata hannu. Wannan alawus alawus da za a biya sai an zamna tare magajin nan gari, sai an yi tankaɗe da rere ina za a huda hilayen, nawa ne malamai suka tambayo, nawa ne za a makare kuɗi, nawa ne za a yi. Shi ma aka ce wannan sai an sa kwamiti wanda zai dandance duka yawan bashin alawus da muka tambayo. Shi ma an ce sandika da wane da wane za su zamna, amma halin ba a kira wannan mutanen su zamna ba, kamar ba niyya.
To ko me yasa 'yan kwadagon suka ɗauki wannan mataki na yin kashedi da ake iya fassara shi tamkar riga malam masallaci, duba da har yanzu hutun bai kai ga karewa ba? Sai Kulubali Abdulrahman ya ba da nasu hujjojin.
Mai zurfin ido tun da wuri yake kuka, su san da cewar ban mance ba, kuma komai nisan dare sahiya tana yi. Ka a ga yanzu ba kan ce ta kare to kama lakwal za yi. In ba a shirya ba tare da dynamic ta sa yajin aiki, kaga a durƙushe ne za a kama lakwal.
A jika da wannan mataki da haɗakar ta Dynamic ta ɗauka, tuni ƙungiyoyin da suka haɗa da na iyayen yara ta bakin Shebi Ilo suka fara bayyana fargabansu.
Mu wannan matakin da suka ɗauka, a gaskiya kukan da muke yi, gwamnati ya wa Allah ya dibi amanar da ya ɗauka ta ƙasa, ya san abin da ya kan wannan abu. Sai a yi kiransu ku yi haƙuri kan cikin halin da ƙasarmu take ciki.
Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotannin, wanda mutane da yawa a halin yanzu su ma sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda waɗannan al'amura suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin, wanda a yanzu haka wasu da yawa babban burinsu shine a buɗe wannan iyaka domin a ƙara samun haɗin kai tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mutane da yawa a halin yanzu daga ƙasar Benin ɗin suna sha'awar yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta haɗe kanta da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka haɗin kansu yake matuƙar ba wa mutane mamaki, domin duk wanda ya kula da irin haɗin kan da yake tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole sai ya yi mamaki, domin a yanzu haka ƙungiyar da suka ƙirƙira ta AES a halin yanzu tana matuƙar kawo musu ci gaba a ƙasashen nasu, wanda mutane da yawa su ma sun bayyana irin yadda suke ganin ya dace a ce an ƙara samun haɗin kai dangane da lamarin ƙasashe. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Benin, me za ka iya cewa dangane da yadda kake gani wannan lamari yake wakana a halin yanzu dangane da buɗe wannan iyakar da mutane da yawa a halin yanzu suke so a yi, wasu kuma da yawa a halin yanzu ba sa so a buɗe wannan iyaka, ba don komai ba illa ganin yadda halin rayuwa yake a yanzu haka? Amma mai sauraro, na san cewa kai ma dole kana da burin a buɗe wannan iyaka, sai dai kuma kowa akwai kalar tunaninsa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka dangane da wannan rahotanni da ka saurara a yanzu haka. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.